A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Rasha ta zargi Ukraine da kisan wani ɗan jarida a kusa da birnin Donetsk. Rukuni na biyu na sojojin Guatemala sun isa babban birnin ƙasar Haiti domin taimakawa a yaƙin da ake da 'yan daba a ƙasar. Rundunar sojin Isra'ila ta kakkaɓo wani makami mai linzami da aka harba daga ƙasar Yemen. A Najeriya, hukumomi a jihar Nasarawa da ke yankin arewa maso tsakiyar ƙasar sun bullo da wani sabon tsarin rajistan ababen hawa na haya domin inganta al'amarin tsaro a jihar.
Abun da ya kamata yi, fasinja yanzu idan ya shiga keke napep ko mota, to hankalin shi ya kai wurin wannan nomba din, ko da ya manta da kayan shi, in ya ɗauki wannan nomba din yana zuwa da shi kawai ana dannawa za ga sunan wannan. In ba same shi ba, akwai grand na shi a form ɗin.
To muna ɗauke da waɗannan da ma wasu sauran rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Rasha ta zargi sojojin Ukraine da kaiwa wani ɗan jaridan ƙasar da aka kashe hari da gangan a wani harin da jirgin yaƙi mara matuƙi ya kai a kusa da birnin Donetsk a gabashin Ukraine.
Russia's state newspaper Izvestia said a civilian.
Wakilin BBC ya ce jaridan gwamnati Izvestia ta ce an afkawa wata motar farar hula ɗauke da ɗan jaridanta mai zaman kansa Alexandra Matemyanov yayin da yake tafiya a kan wata babbar hanya a yankin da Rasha ta mamaye. An samu rahoton cewa dai wasu ma'aikatan jarida guda biyar su ma sun jikata a wannan harin. Mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Rasha Maria Zakharova ta yi Allah wadai da lamarin, tana mai cewa kisan kai ne da aka aikata da gangan. Har yanzu dai Ukraine bata ce komai kan wannan lamarin ba. Jagoran 'yan adawar ƙasar Venezuela Edmundo Gonzalez ya isa ƙasar Uruguay a lokacin da yake ci gaba da neman masu mara masa baya kan ikirarinsa na cewa shi ya lashe zaɓen shugaban ƙasar Venezuela. Tun da farko dai a jiya Asabar Mr. Gonzalez ya sauka a birnin Buenos Aires, inda shugaban Argentina Javier Milei ya karɓe shi da hannu biyu. Mutanen biyu sun bayyana a barandar fadar shugaban ƙasar da inda ɗimbin 'yan ƙasar Venezuela mazauna Argentina suka taru suna murna, inda akasari suke ganin cewa Mr. Gonzalez ne ya lashe zaɓen da aka yi takaddama a kai a bara. Ya bar Venezuela ne dai a watan Satumba, inda ya samu mafaka a Sifaniya bayan da aka ba da sammacin kama shi. Amma ya ce zai koma Caracas kafin a rantsar da shugaba Nicolas Maduro a wa'adinsa na uku a ranar Juma'a mai zuwa. Rundunar sojin Isra'ila ta ce matakan tsaron sararin samaniya ta sun kakkaɓo wani makami mai linzami da aka harba daga ƙasar Yemen. Rundunar ta IDF dai ta ce an harbo makamin ne kafin ya isa yankin Isra'ila. 'Yan tawayen Huti na ƙasar Yemen da ke samun goyon bayan Iran sun yi ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa kan Isra'ila a matakin da suka ce nuna goyon baya ne ga Falisɗinawa. Labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rukuni na biyu na sojojin Guatemala 75 sun isa babban birnin ƙasar Haiti, Port-au-Prince, domin ƙarfafa tawagar rundunar da Majalisar Ɗinkin Duniya ke marawa baya, wanda ke da alhakin yaƙi da 'yan dabar da ke addabar ƙasar. Ranar Juma'a ne dai rukunin farko suka isa ƙasar.
People have been waiting for this mission.
Wakilin BBC ta ce mutane sun daɗe suna dakon lokacin da za a ƙarfafa wannan tawagar sakamakon rashin tasirin da ta yi wurin magance matsalar 'yan dabar da suka mamaye babban birnin ƙasar. Ƙasar Kenya ce da ke jagorantar wannan tawagar, inda ta tura 'yan sanda kusan 400 a bara. Jihohin Kentucky da Virginia sun ayyana dokar ta ɓaci yayin da wata mummunar guguwar hunturu ke mamaye wasu sassan Amurka. Guguwar da ta zo da dusar kankara da kuma ruwan sama mai sanyin gaske. Sama da mutane miliyan 60 ne dai aka rawaito cewa wannan mummunan yanayi ya shafa. 'Yan wasan ƙungiyar gasar NFL ta Kansas City Chiefs sun makale a filin jirgin sama na garin Kansas na sa'o'i da dama lokacin da aka rufe shi na wani ɗan lokaci sakamakon wannan yanayi. Tula ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu faro ne daga rikicin Rasha da Ukraine, inda Rashan ta zargi sojojin Ukraine da kaiwa wani ɗan jaridar ƙasar da aka kashe hari da gangan a wani harin da jirgin yaƙi mara matuƙi ya kai kusa da birnin Donetsk a gabashin Ukraine ɗin. Rahoton Imam Saleh.
Jaridar Izvestia ta ƙasar Rasha ta bayyana cewa an tarwatsa wata motar farar hula ɗauke da ɗan jaridar mai zaman kansa, Alexander Matamyanov, a lokacin da motar ke tafiya a kan wata babbar hanya a yankin da Rasha ta mamaye kusa da Donetsk. An bayar da rahoton cewa wasu ma'aikatan yaɗa labarai biyar sun jikkata a harin.
Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Rasha, Maria Zakharova, ta yi Allah wadai da lamarin, tana mai cewa kisan kai ne da gangan. Babu wani martani daga Ukraine dangane da lamarin har kawo yanzu. Akalla 'yan jarida 18 ne aka kashe a lokacin da suke aiki a Ukraine, tun bayan da Rasha ta ƙaddamar da mamaya a ƙasar a shekarar 2022.
To an gaida Imam Saleh. To yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda a jihar Nasarawa da ke yankin arewa maso tsakiyar ƙasar, hukumar karɓar haraji ta jihar ta ɓullo da wani sabon fentin motocin sufuri domin inganta sha'anin tsaro da kuma samar da hanyar ƙara samun kuɗaɗen shiga. Inda a yanzu za a sauya motocin haya da keke napep launi domin a bambance tsakanin ababen hawa na haya da kuma waɗanda ba na haya ba. Ahmad Wakili ya halarci taron ƙaddamar da wannan sabon tsari, ga kuma rahotonsa.
A nan ina Muhammadu Buhari International Market da ke ƙaramar hukumar Karu a jihar Nasarawa, inda hukumar karɓar haraji ta jihar Nasarawa da ke arewa maso tsakiyar Najeriya ta bijiro da hanyar samun kuɗin shiga da kuma inganta tsaro a jihar ta hanyar canza launin motocin sufurin jihar zuwa launin ja ko tsanwa. To a hakan ne ya sa na tuntuɓi ɗaya daga cikin wanda ya wakilci gwamnatin jihar Nasarawa.
Sunana Honorable Moses Egbe. Ni ne chairman na Ochifes Nigeria Limited, wanda gwamnatin jihar Nasarawa ta approve mana kwangila yin fenti da kuma providing security number na Nasarawa State saboda tsaro, saboda a gan ingancin zaman lafiya da kuma tsaro. Bugu da kari, essence na yin wannan shine magana one chance kidnapping da sauran issue da suke faruwa na rashin tsaro a gan an samu an magance ta.
Kun cimma matsaya tsakaninku da sauran masu motocin sufurin?
Mun yi magana da su tun da lokacin da aka bada aiki da kuma lokacin da aka kaddamar da aikin nan, kuma duk wani jami'an tsaro suna na inda aka kaddamar da wannan aikin. Ko da ke akwai dan ƙorafe-ƙorafe kaɗan daga ciki, amma duk an maganta wannan ƙorafe-ƙorafen. Na ɗaya shine mu wannan security number will provide details naka da inda ka fito, jihar da ka fito, local government da ka fito, da kuma kauyen da ka fito. Har ila yau kuma bayan da ka bar kauyen ku ka dawo jihar Nasarawa, muna so mu san ina ne kake da zama a jihar Nasarawa, wani anguwa, wani local government, kuma wani gefe a wannan local government din. Bugu da kari, wannan security number muna so mu sani wane ne kake zama da shi ko kuma wane ne guarantornka. Guarantornka za mu samu NIN number nashi da kuma address nashi, duka information nasa yana database namu. Guarantor guda biyu. Na biyu kuma, wani ƙungiya kake, za mu so mu sani ƙungiya ta san ka, kuma leadership na wannan ƙungiya suna cikin wanda su guarantee naka da cewa sun san ka, baka da matsala, kai ba barawo ba ne, kuma kai mutum ne wanda kana aikin halas naka a Nasarawa State.
Hakan ne ya sa na tuntuɓi ƙungiyoyin domin jin ta bakinsu.
Sunana Abdullahi Usman, wadda na zo na halarci wannan abun ta gefen ƙungiyoyi, kuma alal hakika an kai ga matsaya wadda abun da dama can mu a fanninmu na ƙungiyoyi muke buƙata, saboda yanayin da abubuwa suke tafiya na rayuwa yanzu da abubuwan da yake faruwa na maganar rashin tsaro da sauransu. To yanzu mun ji daɗin da tabbatarwa, wadda kuma mu ala hakika matsayin mu na shugabanni mun fahimci yanayin tsarin da aka zo da shi da kuma abin da ake so a gudanar da shi, wanda taimakawa ne bisa ga mu ma abubuwan da muke ciki ko harkoki da muke ciki.
Wai shin kun amince a yi fentin?
Eh, mun amince a yi fenti, kuma mun amince a yi wannan security number saboda a gane cewa duk wani wanda ya yi wani abu da sauransu za a iya ganewa, kuma mun amince a yi.
Sunana Mai Wada CD, Deputy Chairman na NATO na Nasarawa State. Wannan shawara ba abun da ya kawo mana sai ci gaba da kuma kare lafiyan fasinjoji da kuma dukiyoyin jama'a.
Amma membobin ku na koke cewa ba su yadda ba, kuɗin yayi yawa.
Abu ne wanda idan aka ce maka ya zo wuri sabo-sabo, ba za ka ɗan rasa wani ƙorafe-ƙorafe ba, amma wannan abun da aka zo da shi ya yi kyau sosai. Domin me? Ina son jawo hankalin fasinja tunda za a fara abun nan. Abun da ya kamata a yi, fasinja yanzu idan ya shiga keke napep ko mota, to hankalin shi ya kai wurin wannan nomba din, saboda Allah ya kiyaye, ko da ya manta da kayan shi, kawai in ya ɗauki wannan nomba din kawai yana zuwa da shi, kawai ana dannawa kawai za ga sunan wannan mota din ko keke napep din daga inda ya fito. In ba same shi ba, akwai grand na shi a form din.
Ko wannan haƙar ta gwamnatin jihar Nasarawa zai cimma ruwa, lokaci ne zai nuna haka. Ahmad Wakili, sashen Hausa na BBC daga Muhammadu Buhari Market, Karu, jihar Nasarawa.
To a yayin da ake ta cece kuce kan batun ƙudurin sabuwar dokar haraji a Najeriya, wanda galibi ake ta bayyana fargaba har ma da kyama a gare shi. Wasu masu lura da al'amura na ganin ya kamata shugabanni da masu faɗa aji da sauran jama'ar yankin arewacin ƙasar su hanzarta tashi tsaye wajen tunkarin ƙalubalen da wannan ƙudurin sabon dokar haraji ya haska, inda aka yi kira gare su da su kyautata al'amarin tattalin arzikin yankin ta yadda za su iya fuskantar duk wani sauyi da za a bullo da shi a ƙasar nan gaba. Dr. Maulud Isa Tafida wani ɗan arewacin Najeriya ne mazaunin birnin London na Burtaniya kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, yana kuma cikin masu wannan tunani. Ga kuma ƙarin bayanin da ya a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ya kamata da a kara bayyana ma mutanen Najeriya akan tsarin me za su yi, a wayatar da jama'a akan kudurin dokan haraji. Yanzu dai kaga tunda an dakatar da maganan a majalisa, kaga wannan haka ya kamata a yi. Yanzu tunda an dakatar, sai su kara komawa a bayyana ma mu mutanen Najeriya, a gaya mana mene zai fita daga cikin wannan sabon dokan.
To, dakta, menene abin fargaba ga yankin arewacin Najeriya game da shi wannan kudirin sabuwar dokar haraji?
In ka duba arewa, abubuwa da ake samowa a kasa kaga ba yawa. Saboda haka abun zai dame mu a arewacin Najeriya. Kaga na biyu kuma za a duba yawan jama'a in an samu harajin. Ka gani wannan zai taimaka ma mu an arewa saboda muna da yawa. Amma kaso cikin ari da aka sa ma wannan ba yawa. Saboda haka ba zai amfani arewa yadda ya kamata ba. Sai na uku, akwai haraji da za a fara karɓowa digital economy, harkokin da ake yi a kan intanet. Amma shi ma in ka duba arewa, harkokin da ake yi a intanet ba yawa in ka duba harkokin da ake yi a intanet a yankin kudu. Na huɗu kuma zai zamanto ba kuɗi da yawa na yin infrastructure, ayyuka na gina hanyoyi, gyara wuta da sauransu. Don haka zai zamanto samun saka jari sai ya wahala.
To kenan ina abin yi ga yankin arewacin Najeriya?
To, Abdulsalam, kaga wannan babban tambaya. Dole ne ta farko mu yadda mu karɓa, mu san ko ba wannan gwamnatin Tinubu ba, wani gwamnati in ya zo yana iya zuwa da wannan magana. Dan maganan gaskiya, wa'annan sare-sare na haraji sun sufa, dole ne a duba su a gyara su. So mu yanzu akan mu mutane arewa, dole mu ma mu duba gaba. Mu ga me da me ya kamata mu yi tun yanzu zuwa gaba, so that gabanmu ya fi bayanmu kuma ya fi yau mu. Na ɗaya, dole ne mu duba yadda muke samun kuɗi a kasanmu, mu kara hanyoyin samun kuɗi a kasanmu. Mu duba wurare kamar noma, kaga noma mu ne sarakunan noma a Najeriya. Mu kara sa ƙarfi a noma. Mu duba samun lantarki, samun wuta ta sola, ta iska, ta kuma ruwa. Banda shi, dole kuma mu duba mining a karma adane. Don wuraren nan su ne muke da ƙarfi a ƙasar Najeriya. Haka kuma dole mu duba gyara yankinmu, hanyoyinmu, yadda ake samun wutanmu, intanet ɗinmu, intanet ɗin ya je ko ina. Dole mu duba yadda za mu gyara wayannan. Bayan nan kuma sai mu kara ayyuka da gwamnati na tarayya yadda za mu kara matakin tsaro don ya zamanto yankinmu yana da zaman lafiya, yana da kwanciyar hankali, kuma zai sa masu jari su so su zo yankinmu su yi harkokinsu. Na san gwamnonin arewa da mutanen majalisarmu suna ƙoƙari, maganan gaskiya, amma dole ne mu kara yi wa'annan abubuwa don ya zamanto jihohin arewa su ne mutanen suke so su zo su yi kasuwanci, za su zo su kara samun kuɗin jari, mu samu kuɗin haraji.
Dr. Maulud Isa Tafi da ke nan wani ɗan arewacin Najeriya mazaunin birnin London a Burtaniya. To yanzu ƙarfe 8 saura kwata a Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To a farko shirin dai kun ji cewa Rasha ta zargi Ukraine da kisan wani ɗan jarida da gangan a kusa da birnin Donetsk.
Shugaban gwamnatin Austria Karl Nehammer ya ce zai murabus nan da kwanaki masu zuwa a matsayinsa na shugaban gwamnati da kuma shugaban jam'iyya bayan da tattaunawar kafa gwamnatin haɗin gwiwa ta ruguje. Shugaban da ya ce jam'iyyarsa ta masu ra'ayin mazan jiya da Social Democrats sun kasa cimma matsaya kan wasu muhimman batutuwa. Jam'iyyar Neos, wanda ita ma ke cikin tattaunawar, ta fice a ranar Juma'a da ta gabata. Ga rahoton Imam Saleh.
A watan Satumban bara ne jam'iyyar masu tsatsauran ra'ayi ta Freedom Party wato FPO ta samu nasarar da ba a taɓa ganin irinta ba a babban zaɓen ƙasar ta Austria. Ko da yake daga bisani sauran jam'iyyun da ke adawa da ita sun haɗu wuri guda tare da samar da gwamnatin masu ra'ayin mazan jiya ƙarƙashin jagorancin shugaban gwamnati tun a wancan lokaci Karl Nehammer na jam'iyyar People's Party da sauran jam'iyyu irin su NEOS ta masu ra'ayin kawo sauyi. To sai dai tun ba a je ko'ina ba, watanni 3 daga bisani gwamnatin gamin gambizar na shirin taɓa ƙasa, sabili da rashin amincewa kan wasu muhimman manufofi da suka shafi ci gaban ƙasar. Lamarin da ya sa ɗaya daga cikin jam'iyyun ta NEOS ta sa ƙafa ta fice daga cikin ƙawancen. A yanzu dai Mr. Nehammer ya ce babbar abokiyar ƙawancensu wato jam'iyyar SPO ta zame musu ƙarfen ƙafa, don haka babu wani zaɓi da ya wuce rusa ƙawancen baki ɗayansa. Kowa ya san inda dare ya yi masa.
Liebe Österreicherinnen und Österreicher, in den letzten Tagen haben sich die politischen Ereignisse mehr als überschlagen.
Ya ce, ya ku 'yan Austria, al'amuran siyasa sun yi zafi matuƙa a 'yan kwanakin nan. Ina takaicin sanar da ku cewa jam'iyyar NEOS ta fice daga cikinmu. Wannan bai sa mun yi ƙasa a gwiwa ba, domin har ma mun ci gaba da tattaunawa da SPO, sai dai bata sauya zani ba. A yanzu ina son shaida muku cewa wannan tattaunawa ta zo ƙarshe. Jam'iyyarmu ta People's Party ba za ta ci gaba da wannan tattaunawa ba. Ba za mu taɓa amincewa mu sanya hannu kan yarjejeniyar da za ta zama tarnaƙi ga harkokin kasuwanci ba. Idan ba ku manta ba, manyan alƙawura uku da muka muku tun lokacin yaƙin neman zaɓe su ne inganta kasuwanci da tsaro. Don haka sakamakon rashin cimma yarjejeniya, yanzu abin da zai faru shine zan yi murabus daga matsayin shugaban gwamnati kuma jagoran jam'iyyarmu nan da 'yan kwanaki domin ba da damar miƙa mulki lami lafiya. Wannan abu ne mai muhimmanci a gare ni, sabida tun fil azal ni mutum ne mai ƙoƙarin ganin komi na tafiya daidai a wannan ƙasa tamu da kuma jam'iyyarmu ta People's Party.
In unserem Land und in der Volkspartei gestanden bin.
A yanzu dai rushewar gwamnatin gamin gambizar zai ba wa jam'iyyar SPO ta masu tsatsauran ra'ayi da ke ɗasawa da Rasha damar kafa gwamnati ta hanyar yin ƙawance da sauran jam'iyyu masu tsatsauran ra'ayi ko kuma kiran zaɓen wurwuri, wani abu da zai sake ba ta damar samun ƙarin kujeru kana ta kafa gwamnati, abin da ba zai yi wa ƙasashen Turai da dama da kuma Amurka daɗi ba.
To an gaida Imam Saleh. To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
To jama'a masu saurare, Assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa da ku a filin amsoshin tambayoyinku na wannan makon, kuma na farko a wannan shekara ta 2025. To tambayar farko a wannan shirin ta fito ne daga Hafizu Balarabe Gusau, wanda ya ce shin ko ta yaya bikin sabuwar shekarar miladiya ya samo asali? Tun yaushe ne birane a faɗin duniya suke bikin murnar sabuwar shekarar ta miladiya? To Malam Hafizu, idan kana kusa, na miƙa wannan tambayar taka ga Farfesa Muktar Umar Bunza. Masanin tarihi, kana shugaban Jami'ar Northwest da ke birnin Sokoto a Najeriya. Ga kuma amsar da ya baka.
To abin da yasa ba za a je kai tsaye a ambaci miladiya ɗin ita kaɗai ba, saboda ita shekarar miladiya ɗin wato aro ne daga al'ummomin da suka gabata, aka yi ta canji, aka yi ta canji, aka yi ta ɗauka har ya zamanta na miladiya wanda aka sani na 1 ga watan Janairu. Asali kamar yadda ya ce, wato asalin bukin shekara bisa ga abin da muka gani a tarihi yanzu ya shekara 4,000 da shekara 25. Wato tun shekara 2000 kafin bayyana Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To in ka hada da 2000 na bayyanansa wanda muke yau 2025, ma'ana abin da ake cewa 2025, da 2000 kafin sa, kaga za a samu shekara 4,000 kenan da shekara 25. Inda aka fara Bukin sabuwar shekara shine a wani wuri da ake cema Mesopotamia, wanda yake Mesopotamia wato wuri ne wanda yake a sashen Iraki a halin yanzu, wanda a turanci in ka haɗa ta da Misra ga tarihi can ne asalin ɗan adam da ci gabansa ya fara. To kaga za mu ce ya faro ya samu asali shekara 2000 kafin bayyana Annabi Isa, wanda yake zuwa yanzu shekara 425. Bayan da gare su sai Girkawa suka fara bikin sabuwar shekara shekara 500 kafin zuwa Annabi Isa. Bayan su sai Romawa, wanda suka fara bikin sabuwar shekara shekara 153 kafin zuwa Annabi Isa. Wanda yake su Girkawa sun ɗauki Disamba, ma'ana watan 12, 21 gare shi. Romawa suka ɗauki watan March 1 gare shi. Su kuma waɗancan da muka ambata na Misira da Iraki da Fashiya wadda ake ce ma Iran yanzu, su kuma sun ɗauki 15 ga watan uku. Bayan da aka wuce sai ga Jewish, ma'ana Yahudawa, suna da sabuwar shekara wadda suke ce ma Tishiri, ita kuma sun ɗauke ta akan watan tara, ma'ana Septemba 6 gare shi da kuma Oktoba 5 gare shi. To wannan kaga idan aka ce an wuce shekaru masu nisa har aka kawo ga Yahudawa, to sai aka zo ga Kiristanci, ma'ana nan na miladiya ɗin ta shigo. Wanda yake ita kuma da ta zo bisa ga wanga abin da aka gina na tarihi, to sai aka ɗan samu abin nan, ma'ana sashen Ingila sai suka ɗauki 25 ga watan Disamba, ma'ana radda aka Kirsimati, ya zan shine sabon shekara. To bayan da wani sarki ana ce mashi William the Conqueror ya ci waɗannan ƙasashe, sai ya yi hukunci, ma'ana ya hidda wata doka a ƙasashen Kiristoci gaba ɗaya, ya ce a maida sabuwar shekara ta zama 1 ga watan Janairu. 1 ga watan Janairu sai ya sake dawowa bayan an ɗan samu 'yan shekaru da aka sake komawa ga wancan tsohon alkawari. Lokacin da Sarki Gregory ya zo da sarauta kuma aka kawo wannan abin da ake cewa Gregorian calendar wadda muka amfani da ita January, February, March, ma'ana wannan ƙidayar da muke amfani da shi a nan. A shekara ta 1582. So za ka iya cewa kenan yanzu bayan abin da ya yi ta cancanjawa na tarihi tun daga shekara 2000 kafin zuwan Annabi Isa har abin da aka samu ya zo lokacin Annabi Isa, har ainihin shekaru suka ƙaru, za ka ce kenan wannan na bukin shekarar 1 ga watan Janairu ya fara ne cikakkiya har zuwa yanzu ba tare da katsewa ba a shekara 1582, ma'ana abin da zaka ce da turanci 1582. Bayan wannan sai ina aka waɗansu birane ko ƙasashe suka ci gaba da wannan buki na sabuwar shekara akan watan 1 ga watan Janairu. To a nan sai mu ɗan ƙara abin nan, sai mu ce na farko dai kamar yadda muka ambata da farko, Ingila ita ce take da wannan, amma kuma an ɗan samu canji baya kaɗan kamar yadda za mu gani. A ƙasar Scotland, tun bayan da Gregorian calendar suka tabbatar da 1 ga Januwari 1582, to ƙasar da ta fara biyowa ta biyu ita ce ƙasar Scotland, wadda ita kuma ta ɗauki bukin sabuwar shekara na abin nan 1 ga watan Janairu a alif abin nan da 660, ma'ana shekara 1660, wanda kake ce da turanci 1660. Bayanta sai ƙasar Jamus da ƙasar Denmark, wanda yake su kuma bayan shekara 40 su ma suka ɗauka bayan Scotland da shekara 40, ma'ana alif da 700, ma'ana 1000 shekara bayan rasuwan Annabi Isa, bayan tafiya Annabi Isa shekara 1700. Bayan ta sai Ingila ta sake dawowa. Can mu ambaci cewa suna amfani da 25 ga watan Disamba. To sai ta sake dawowa kuma ga 1 ga watan Janairu a shekarar 1752. Bayan ta sai Sweden. Ƙasar Sweden ita kuma sai ta ɗauki a alif 1753.
Sai ta fara abin nan bukin sabuwar shekara 1 ga watan Janairu. Bayan su sai Rasha. Ƙasar Rasha ita ma ta fara bukin sabuwar shekara a kan Janairu 1 na kowace shekara a 1918, ma'ana in ka ce da Turanci 1918.
Sai kuma tambayar da muka samu daga Umar Ali Badai Abadam daga Jamhuriyar Nijar, wanda ya ce, Assalam BBC Hausa, don Allah ku bani tarihin mataimakiyar zababben shugaban ƙasar Ghana, wato Farfesa Jane Nana Opoku Agyemang. To Malam Umar, domin amsa wannan tambayar taka mun leƙa kundin tarihi, ga kuma wakilinmu na ƙasar Ghana Muhammad Fahad Adam ɗauki da kaɗan daga cikin takaitaccen tarihin gogar taka.
An haifi Jane Nana Opoku Agyemang ne a ranar 22 ga watan Nuwamba na shekarar 1951 a birnin Cape Coast na ƙasar Ghana. Ta kuma yi karatun firamare a makarantun Anglican Girls School da ke Koforidua da Aburi Presby Girls School da ke Cape Coast ɗin. Daga nan sai ta je makarantar sakandare ta Wesley Girls High School, ita ma a can garin na Cape Coast, tsakanin shekarar 1964 da zuwa 1971. Nana Jane ta kammala digirinta na farko a harsunan Turanci da Faransanci a jami'ar ta Cape Coast a shekarar 1997. Daga bisani ta yi babbar diploma kan harshen Faransanci a jami'ar birnin Dakar da ke Senegal. Haka ma ta yi karatun digirinta na biyu da na uku a jami'ar York da ke birnin Ontario na ƙasar Canada. Nana Opoku Agyemang dai ta fara aiki ne a zaman malamar jami'ar Cape Coast a shekarar 1986, kuma ta riƙe makamai da yawa a jami'ar a tsawon shekaru fiye da 20 da ta kwashe tana aiki a can, ciki har da mukamin shugaban jami'ar, wato vice chancellor, a shekara ta 2008. Bayan nasarar da jam'iyyar NDC ta yi a zaɓen Ghana na shekara ta 2012, shugaban ƙasar John Dramani Mahama ya naɗa ta a matsayin ministan ilimi ta Ghana, mukamin da ta riƙe har zuwa shekara ta 2017 lokacin da jam'iyyar ta NDC ta bar karagar mulki. A watan Yuli shekara ta 2020 dai, ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NDC kuma tsohon shugaban ƙasar ta Ghana John Dramani Mahama ya zaɓo Jane Nana Opoku Agyemang a zaman wadda za ta mara masa baya a matsayin mataimakiya. A lokacin ne ta zama mace ta farko 'yan takarar shugabancin ƙasa a wata babbar jam'iyya a Ghana, matakin da ƙungiyoyin mata na duniya da masu fafutukar kare 'yancin mata suka yi lale marhabin da shi a zaman wani mataki da zai kawo daidaiton jinsi a siyasar ta ƙasar Ghana. Ko da yake ba su yi nasara ba a zaɓen na shekara ta 2020, a ranar 7 ga watan Maris na shekara ta 2024 kwamitin zartarwa na jam'iyyar NDC na ƙasa baki ɗaya ya sake zaɓinta ta zama 'yar takarar mataimakin shugaban ƙasa a zaɓen da aka gudanar a kimanin wata ɗayan da ta gabata, a zaɓen da jam'iyyar ta NDC ta lashe da gagarumin rinjaye. A ranar 7 ga wannan watan na Janairu ne dai ake sa ran za a rantsar da ita a zaman mataimakin shugaban ƙasa mace ta farko a ƙasar ta Ghana. Jane Nana Opoku Agyemang Kirista ce mai bin ɗarikar Methodist, kuma a halin yanzu tana da 'ya'ya uku da jikoki biyu.
To masu saurare, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na amsoshin takardunku na wannan makon, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. A madadin dukkanin waɗanda kuka ji muryoyinsu a wannan shirin, ni Haruna Shehu Tangaza da na tsara na gabatar ke cewa da ku sai wani makon.
To madalla, kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu wanda Imam Saleh ya shirya, sai kuma Rabiu Musa da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu yi ni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.